أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Muhammad.
Wallahi ni ma kawai da aka ce ma an shigo da ango.
Muhammad.
صل على
Muhammad. Ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Wanda da mutane da yawa bai kamata a ce in yi magana ba, ga kuma babban daraktan mu a kusa. To, ni ba dogon zance zan yi ba, illa iyaka zan iya cewa kusan duk maganganun da za mu yi a nan wurin.
Allah ku dan saurara wannan.
Duk maganganun da za a faɗa, zan iya cewa kusan zai amfani waɗanda suka zo ne, ba kusan zai amfani su
Fitila.
ma'aurata ɗin ba ne. Saboda mafi yawa in mutum ya aure, abin da aka zo aka irin wannan hirarrakin, mafi yawa suna dai ji amma ba sa amfani da su gaskiya. Idan an fara rayuwar aure, sai an fara rayuwar auren ne sannan kuma za a iya gane cewa ina rayuwar ta dosa. Wato a daidai yanzu dan abin da za a faɗa, an ce misali a ce ka yi haƙuri ko ka zama mai kaza ko ka zama mai kaza, dai za su ji mu dai kawai. Na'am, zai zama mai haƙurin, amma da kansa ne zai dinga creating ɗin rayuwar zaman aurensa. Saboda duk wanda ya aure za ka ga kowanne kalar rayuwarsa daban, yanda yake zama da iyalinsa daban, saɓanin na wani. To da haka sai daga baya kowanne in ya fahimci halin kowanne, tunda rayuwar da kuka yi ta waje rayuwa ce ta kawai dai ana dai yi za a ce kenan ko? To amma rayuwar da ta zama ta aure, to za ta zama ta canza ne. To shi ango zai zama zai ga wani saɓanin abin da ya saba gani a waje, ita ma amarya ta saba ganin abin da yake saɓani a nan. Mafi yawa in mutum zai je shi wajen budurwa yakan yi ado, ya ci shafe shafe da sauransu. Wataran sai ya dawo daga wajen aiki fitu-fitun nan kuma za a zauna a kama hira. Kun ga wannan ya nuna cewa kamar an canza kenan. To don haka ina bai amarya shawara da shi ango gaba ɗaya, ya zama a riƙe sirrin juna, kada ya zama a dinga yaɗa abubuwa. Ni mai aure ne, zan iya cewa kusan tunda nake ban taɓa kai ƙarar matata ba wani waje, kuma ita ba taɓa kai ƙarata wajen iyayena ko wasu nawa ba. Wannan haka ake da buƙata. Ba kuma ganin iyaye ba, hatta abokai bana zuwa in ce matata ta yi min kaza, ta yi min kaza, ko kuma ita ta je wajen ƙawayenta ta ce mijinta ya mata kaza, ya mata kaza. To wannan shine zaman da zai a zanga dole sai an samu matsala. Dama a shirin tafiya da matsala. Dole ne wataran duk wannan soyayyar da aka dinga kakal kakal, wallahi kaza, su I love you ɗin wannan. To dole wataran ba I love you za a faɗa ba, gairin I love you. Amma a iya gane cewa yanzu a ga irin matakin da za a ɗauka idan gairin I love you ya zo. Tunda an iya gane ga I love you, to abin da ba I love you kuma a iya tafiya da shi. Lallai yana da kyau a ƙara haɗuwa sosai wajen samar da abin da ya kamata. Kar in cika mu da surutu da yawa. Insha Allah na san akwai masu jawabi har karkarwa nake da yake bana ban so aka ce ni zan yi magana ba. To assalamu alaikum warahmatullah.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.